Istighfar ƙafa 10. Hailala ƙafa 10. Ayatul Kursi ƙafa ɗaya ɗaya. Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah ya ƙara sarki martaba. Amin, Allah ya amsa. Zuwa ta ban girma. A cikin alfarmar mai martaba sarki, muna roƙon alfarma don nan waɗannan jama'a da kake gani naka mun kai guda 34, don kowa ya gabatar da kansa a taƙaice.
Ran sarki ya daɗe. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara mulkinsa, kujerarsa. Allah kuma ya ƙara masa son talakawansa, kuma talakawansa su ƙara ƙaunarsa. Kwanakin baya mun zo mun yi meeting, kuma mai martaba shi ya ce, to me yasa ba za mu samu wani lokaci da za mu zauna a yi meeting sosai ba? Mu zo za a zauna a council chamber inda yana nan za a zauna a yi meeting. To saboda uzuri da abubuwa da suka shigo, azumi, sallah, zaɓe da waye, shine ba mu yi saurin gaggawar neman a wannan meeting ɗin ba sai yanzu. Muka nemi alfarmar sarki wani lokacin zai samu lokaci kuma wanda sauran mutane duka wanda suke nesa da kusa za su samu zuwa. To sarki ya ba mu wannan lokaci.
Alhamdulillah, tunda muna raye kuma muna da lafiya. Wasu daga cikinmu Ubangiji ya karɓe su. Saboda haka sai mu gode wa Ubangiji, su kuma yi musu addu'ar Allah ya jaddada musu rahama. Mu da muke raye, Allah ya ba mu ikon taimakawa junanmu, Allah kuma ya sa albarka a cikin rayuwarmu da ta raye. Mun yi murnar saduwa da ku a yau, kuma na tabbatar a wajen mitin da za mu yi, za mu samu lokacin da za mu tattauna ga hanyoyin da za mu taimaki junanmu, mu taimaki makarantarmu da muka samu ilimi daga ita, da ma dukkan wani irin taimako da muka ga za mu iya, waɗanda na bayanmu za su samu ribarsa. Muna gode wa Malam Mahadi, mun san irin ƙoƙarin da yake yi wajen wannan shugabanci. Muna gode wa dukkan raguwar waɗanda suke wannan ƙungiya, da waɗanda suke rikici da waɗanda ba sa rikicin ma. Mun san rikici na yarinta baya ƙarewa. Duk lokacin da aka haɗu, yarintar ake tunowa a ɗora a kai. To alhamdulillah, amma dai mun yi murna wanda aka ba wa ya yi addu'a yau ba wanda yi ba ne wancan karan. Kuma tabbacin cewa Ubangiji ya karɓi addu'ar da aka yi. Allah ya ji ƙan waɗanda suka koma ga Ubangiji. Mu kuma da muke raye, Allah ya ci gaba da taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi ni sai nake wannan farin jin ni da kansu kaga wani dattijo na Allah ya kara ma lafiya. Wallahi da kansu nake kai.